أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد مقداره العظيم. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana karatu. Domin Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu anhu ya saka wannan karatu ne ranar 1 ga watan Ramadan na shekara ta 2003, ta 2003. A wannan ranar shehi ya ce nan gidan za a dinga wannan karatun, bisa niyyar a dinga karatun Ashifa domin masoya, ‘yan uwa masoya su dinga jin sunan manzan Allah. Da in ana jin sunansa, ya ce sansa ƙaruwa zai ƙara yi. A kan wannan manufar aka kafa wannan karatu. To daga shekara ta 2003 zuwa yau shekara nawa kenan? Kaga shekara 22 kenan. An samu tsawon lokaci Maulana radiyallahu anhu da shi ake karatun nan. Bai daina fitowa karatun nan ba har satin da zai koma ga mahaliccinsa. Saboda haka kuma ya ce wannan karatu ya iza shi a ci gaba ila masha Allah, har izuwa inda Allah ya so. Saboda haka duka wannan majalisi albarkarsa ce, irshadinsa ne. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raye gidansa, dukkan ginin da ya gina Allah ya ciyar da shi gaba, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To gashi an zo yau 1 ga Ramadan. Saboda haka kuma al'adar karatun nan inda muka kwana a wancan karatu na Alhamis da Juma'a, to in an zo dai shi za a kuma ɗorawa a ci gaba. To saboda haka shi ko wannan karatu na Alhamis da Juma'a yanzu an zo guraren da alƙali iyali ke cewa ba don wa'annan guraren ba ma dama bai yi a shafar ba ma. To su ne inda muke karantawa yanzu, su ne guraren da alƙali iyali ce wannan gurin shine sirrul kitab, shine sirrin Ashafa, guraren da zai gaya ma bayani akan tsantsar jamala da kamalan manzon Allah, ya ma bayani na ainihin isma ma'asumancin shugaba, a ɗauko manya-manyan nassosi murguza-murguza a sa gireda a nike su, a yi bayanin cewa ku ku kwanta don jalala annabi ta kuma tsayawa. Saboda haka yanzu abubuwan da ake ta yi kenan. Yanzu mun kwana a ainihin wato cikin wani fasali cewa shugaba ma'asumi ne, tun da yake magana bai taba magana mummuna ba, lam yakun fahishan wala mutafahisha, bai taba yin alfasha ba. Ah, to ya wanda Allah ya ce wa ma yandiku anil hawa, kai na kaga magana alfasha za ta shigo anan. Nuduku fa sai Allah ya ce kayi nuduku. Nuduku ko ba harafi bane ko? Kwaye furuci kenan. Kwaye furuci ko ba a furta ta da baki, ita daga cikin ciki take fitowa. Injin da Allah ya ajiye wa ɗan adam da shi zai dinga magana. To shikenan sai Allah ya ce da duniya walau ƙarar da za ta fito daga cikinsa ta zo maƙogwaransa, ya sa ta gurin da za a faɗi alifin ko a faɗi ba'un ko a faɗi ta'un, to ita kanta ƙarar kan ta fito a jita Allah ce sai da izini na za ta fito. Balle harafinsa, balle kalmarsa, girman ya yi samala, girman ya ƙasaita, yasa sunansa ma ba zai fassaru ba har abada, har abada.
Ɗazu nake gaya wa ‘yan uwa a Wudil cewa makaginmu Rabbul Izzatu wal Jalal ya faɗi wata kalma lokacin da yake so ya rushe ƙa'idar tabanni. Kaga sai ya ce, zalikum qaulukum bi afwahikum. Ku mutane, duk abin da kuke faɗa, wani ɗana ne, in na mutu zai gaje ni, zan gaje shi in ya mutu. Allah ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum. Wannan ba magana ku ce kawai da kuke da bakin ku. Allah ya yi wa ɗan adam lanzami cewa iyakar magana kan zaka yi ta dai da bakinka zaka yi ta. Sai ya ce wallahu yaqulul haqqa. Allah ya ce ni kuwa ni nake faɗar gaskiya. Da me yake faɗar gaskiyar? Ko ya ce bi famihi, kamar yadda ya ce ko zalikum qaulukum bi afwahikum. To shi kuma Rabbul Izzati sai ya ce wallahu yaqulul haqqa. Allah shi yake faɗar gaskiya. To da me yake faɗar gaskiyar? Kan sai aka shiru. To akwai tarjumanul haqqi yana nan, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. To Rabbul Izzati tunda shi yake faɗar gaskiya, to idan ya faɗi magana, magana ɗan adam ya iya ritsa ta, wallahi ba wannan ranar ba iko. Akwai kalma guda ɗaya nake faɗa cewa kaga har sai an tashi alkiyama ba za ta fassaru ba, cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ita shi bayanin sammai sai ya faɗi hususiyar sama da ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, sai ya ce wa ila samai kayfa rufi'at, wa ila samai kayfa rufi'at. To kalmar rufi'at zaka ɗauka. A wani gurin ya ce khalaqas samawati bighairi amadin, rafa'a halaq allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawna. Kaga ya daga rufin sama ko? A wani gu ya ce was samaa rafa'aha wa waza al-mizana, kaga ya ce sama ya daga ta. A wani gu ya ce rafa'a samkaha fasawaha, kaga ya ce sama da ya daga ta. Rafa'an nan ita zaka lura da ita. Sannan yana cewa wa duru wa kitabin masdur fi raqin manshur wal baitul ma'mur, sai ce wa saqaful marfu'u, da rufi abun dagawa can sama, marfu'u kenan. To ita kalmar rafa'an zaka ɗauka. To in ka kalle ta da kyau sai ka gane ta hanyar bayanan da ake yi, sai ka gane ashe sam sam dan adam bai san fassarar ma'anar rafa'an nan da Allah ya faɗa ba. A domin idan da Allah ya ce ya ɗaga rufin sama, ya ɗaga ta, ya ɗaga ta, to sai a dawo ana neman yaya ɗaga rufin sama yake a gun Allah da ya ce wallahu ya ƙulul haƙƙa, wallahu ya ƙulul haƙƙa. Da to tabbas Allah ya ɗaga rufin sama duba da ilimai na zamani da aka samu. To na faɗa cewa masana ilimin sararin samaniya sun gano cewa a yanzu a yau ɗinnan numfashin da muke yi babu guri mai nisa fiye da Inziyahul Ahmar, sama yake, shine majarra mafi girma, shine galaxy mafi nisa a yau. To tunda Rabbul Izzati yayi magana da rafa'a, to shikenan sai suka ce in kana so ka je can gurin wancan Inziyahul Ahmar ɗin nan, to da tafiyar keke ba za ka ba har a tashi alkiyama, da tafiyar babur ba za ka je ba, da tafiyar mota ba za ka ba, da tafiyar jirgi har a busa ƙaho ba za ka je ko ɗaya bisa miliyan ba. Da suka aka ce to sai da yaya za a je? Sai suka ce sai dai a yi amfani da tafiyar haske. Tafiyar haske, tafiyar haske shine duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. Don masana tafiyar haske sun san haka. Duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000, kama a sakan ɗaya ka je Legas sau 300,000 ka dawo. Muna nan a zaune, a sakan ɗaya sau 300,000. Suka ce to da wannan hasken, in dai da wannan tafiyar hasken ne, to za ka je gurin. To Idan ka fara tafiya kamar yaushe za ka isa gurin? Sai suka ce to sai an yi shekara biliyan 13 da miliyan 965, sannan ne za ka iya samun dama ka ganka a cikin inziyahul ahmar. To yanzu ɗan adam zai iya fassara rafa'a kenan? Har yanzu ba a je gurin wacce aka ce wasu ma'a rafa'a haɗin ba. To sai ga sahib, sai ga Kamilu Zait, shi kuma sai Allah ya ce wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. Anya wannan suna zai fasaru? Shi ga kalmar rafa'a ba a gane ta ba har yanzu. In an ce a fassara nisan sama sai dai dan adam ya gaji. To ya wanda Rabbul Izzati ya ce shi na yi shi dan an taya bansa ne, har a busa ƙaho har gaban lahira zan ta girmama shi, ina daga martabarsa. To wannan mai wannan sunan na Muhammadu a ma'anarsa yadda ya fito daga fadar Allah, waye zai iya sharhin wannan sunan? Waye zai iya gane me Allah yake nufi a cikin dunkulan wannan hamdiya Muhammadiyya da Allah ya saka a zatin annabi? To shi yasa su Alƙali Iyal da suka gano wannan fitilar, to shikenan duk in an zo irin wannan fasalan sai su dinga ɗauko nassoshin da aka yi bayani, gashi shugaba ya ce kaza, an ce manzon Allah ya ce kaza, to sai a kara shi da sirrin fitilar hamdu. Idan ta ba da wannan koriyar sai a ce kai nasi zo ka wuce. Idan ba ta ba da, in ta ba da ja sai a mai da shi gefe. Wane kuwa wannan ka'idar ita za a rayu da ita har a koma ga Allah. Haka dukkan ahlul haqqi da wannan suke yi. Ko wata kalma da halifa yake faɗa ko jiya ne ko shekaran jiya, ko kowane ne idan ka taho da shi malam ka kara masa sirrin hamdu kaga ya sauka, kai kauce da shi, kai ka ƙara gaba. Ƙwarai kuwa wannan ita ce ƙa'ida, domin shine inda har abada Allah yake jinjina maka. Ƙwarai a nan a kansa duk sanda sirrin hamdu ya taho, to ka yadda shi ka bi shi, ko da abin kana ganin wancan ɗin shine kamar gaskiya, ka wurgar da shi, ba shine gaskiya ba. Dan daga sahabi sahibin shari'a ya ce je ka zubar da jinin nan, ya karɓa Ibn Zubair ya je zai zuba jinin da aka ciro shi daga zatin shugaba. Malam zai zuba wa ƙasa ya ga za ta buɗe baki ta shanye. Ma'ana zuba miki ki buɗe bakinki ki shanye, ni kuma ina kallon ki, to ba za ki sha ba. To shine sai ya lashe shi, ya lashe, ya lashe jinin gaba ɗaya. Tare ku da yana a gabansa aka saukar da hurrimat alaikumul maitatu waddamu, amma ga hamdu yana ina bibiyarsa, ga sirrin hamdu yana mamaye zuciyarsa, sai ya kasa gane wancan nasin, ya gane Annabi Muhammadu. Ya lashe jini gaba ɗaya, yace to yanzu ne hankali na kwanta. To shikenan. Inda ya dawo ya ce ya aka yi, ki ai shanye shi na yi. To shi ma ya karanta masa hurrimat alaikumul maitatu? Bai karanta ma ba, saboda karatun zatinsa daban yake da al'adar da ka sani a duniya da lahira. Saboda haka shi sai ka sallama mar. To daga nan kaga abin da ya gaya masa kawai, wailul laka minan nas wa wailul lin nas minka. Eh, ka shirya, ka je ka shanya jini na ko? Yace to ka shirya, mutane su shirya, su shirya da kai, to kai ma ka shirya musu. Iya dai me ma ma'anar wannan zance waye sani. To saboda haka shi shugaba shine a saman komai. To duk sanda aka zo karatu, malam an ka ji karatun nan yana neman izo da wani gargada, to ka wurgar da shi wallahi. Dan kar ka yadda ima tuntube, in yi ma tuntube har abada ba za ka tashi ba. Dan Allah baya yadda a taba janibin annabi, baya yadda. Eh, shi sak shehu yana cewa wa mahama qadal hadi fa inni musallim. Malam da kayan ke hukunci na yadda. Allah ya kara masa tsira da aminci. To shine nan aka zo ake ta maganganun wasu wani fasali mai wuyar gaske mala.
Amma ba shi da wata wahala saboda wannan ka'idar da muka faɗa yanzu. To saboda haka yanzu ina za a tashi yanzu?
وهو معنى قوله ليس لها بأهل.
Shine ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce laisa laha bi ahlin.
لا أنه صلى الله عليه وسلم يحمله الغضب ويستفزه الجدل لأن يفعل مثل هذا بمن لا يستحقه من مسلم.
Ba wai shugaba sallallahu alaihi wasallama wai a ce fushi yana ɗaukansa ko kuma ƙosawa ya aikata misalin haka ga wanda bai cancanta ba. Kaga da mutum ya je ya karanta nan, in ba ka biyo su Alƙali Iyad ba sun ma bayani, ai halaka mutum zai yi. Ya ce laisa laha bi ahalin, ce Ubangiji ka yi min alkawari wanda ne masa kaza ne masa kaza kuma bai cancanta a yi maka zan ba. Mutum ya ɗauki cewa wani dalili ne isa shugaba yi masa haka, ko ta dalilin fushi ko ta dalilin wani abu, mutum ya halaka. Na isa abubuwa suna da duk amana, akwai siranta a cikin sha'anin shugaba. Mai akwai su ake kira da raqa'iqul ulu, wanda su za mu faɗa nan a cikin sauran hadisai na gaba.
وهذا معنى صحيح.
To kaga wannan ma'ana ce wacce take ingantacciya.
ولا يفهم من قوله أغضب كما يغضب البشر.
Sannan kuma da shugaba ya ce agdabu kama ya gazibul basharu. To
أن الغضب حمله على ما لا يجب.
To shi ma nan agdabu kama ya gazibul bashar, me annabi yake nufi da wannan? Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine al-insanul kamil, shine wanda bai taba yin sabo ba, bai taba yin laifi ba, ba a duniyar lahira ba, a duniya ta sirrin Allah, a duniyar ɗan adam ma manzon Allah bai taba kuskure ba. Idan mutum ya ce an taba yin kuskure, ya halaka, kuma ya shirya abin da zai gaya wa Allah. Duba da waɗansu abubuwa da za su zo su yi wa mutum ƙawanya, to abin da za ka yi in sun ma ƙawanyan nan, to akwai wata hanya wacce billahi lazi in dai baka bi ta ba, ba za ka samu kiɗin da za ka buɗe wannan ƙofa ka wuce ba. Shine kai ka zama mai yawan salati. Malam da kaji sa al-Imamul Jazuli suna yawan salati ga Annabi, suna cewa adada ma azlama alaihi al-lailu wa ashraqa alaihi an-naharu, adadin abin da rana ta haska da abin da duhun dare ilillibe nake so kai wa Annabi salati. Kayi wa Annabi salati adada ramli sahara wal kifari, kayi wa Annabi salati adadin yawan yashin fili da na ɓoye, adada siƙilil jibalu wal ahjari. Allah adadin marmara da adadin murguza murgudan duwatsu da adadin kilo kilo nasu nake so kai wa Annabi salati. Adada sai ce yana ta ya ce Allah kai wa Annabi salati adada kulli shay'in, adadin komai nake so kai wa Annabi salati. To wannan salatin to ita wata hanya ce wacce ita za ta ɗauko ka ta ajiye ka a bakin ƙofa wacce za ka iya fahimtar zantukan nan na manzan Allah. Daga nan ne za ka iya fahimtar in an gaya ma abu ta wannan hasken ma za ka gane wannan shugaban ne ko ba shugaban ba ne. Saboda haka duka abu ne wanda yake mai sauƙi ga wanda Allah ya sauwaƙe wa shi. To saboda haka shugaba yana cewa agdabu kama ya gazabul bashar, ina fushi kamar yadda mutum yake fushi. To me yake nufi? Ka san dai in dai mutum gama gari ne an san yadda yake fushi ko? Wani in ya fusata sai ya karya mutum yanzu yanzu, wani in ya fusata sai ya ɗauko makami ya caka wa mutum, wani in ya fusata sai a rasa gane gabansa da bayansa. To yanzu ita wannan kalma da shugaba ya faɗa sai ka tsaya allaka nama me yake nufi tukunna.
بل يجوز أن يكون المراد بهذا أن الغضب لله حمله على معاقبته بلعنه أو سبه.
To bari dai wannan zai iya halatta a ce abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake nufi da wannan fushin cewa ya fusata ne saboda Allah ta hanyar da iwa mutum uquba, ta hanyar la'antarsa ko kuma gaya masa wata magana.
وأنه مما كان يحتمل ويجوز عفوه منه.
Me yasa masu hadisi ko waɗansu masu ruwaya suke cewa suke faɗar kalmar sabbu ɗin nan a janibin annabi, wanda bai taɓa faɗan magana ba sai Allah ya masa izini? Ta ya za a yi zagi? Manzo Allah bai taɓa wannan fushi ya ɗauke shi ya faɗi wata kalma wacce ɗan adam yake kiranta zagi, bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Ko kuma kafirai waɗanda suka yi wa Allah tawaye, to sai ya la'ance su. Aha. To shi kuma ya faɗa ya ce lam ubu asla'anan, ba ai ko nufan tsine wa kowa ba. Malam tunda bai tsine wa mutanen ɗa'ifa ran da suka jefe shi ba, to bai taɓa tsine wa kowa ba.
وأنه مما كان يحتمل ويجوز عفوه منه.
Ya zama yana daga abin da zai iya jurewa ko kuma ya zama ya yi afuwa a gare shi.
أو كان مما خير بين المعاقبة فيه والعفو عنه.
Ko kuma ya zama yana cikin abin da aka ba shi zaɓi cewa ya iya yin uquba ko ya afuwa ga barinsa.
وقد يهمل على أنه خرج مخرج الإشفاق.
Yanzu annabin da bai yi uquba ranar da aka kama asara badarin ba, wane laifi kuma zai wa wane laifi za a yi masa ya tsine wa mutum? Eh? Malar ran nan fa an kama sanadidu Quraishin gaba ɗaya. An kama waɗanda suke yi wa sahabbansa gashin kuma idan an danna bayan su akan kan dutse, duk duwatsun na 'yan ƙanana cikin bayansu suke limewa saboda bala'in rana da bala'in zafi. Ko a danna sahabi akan kamfar dutse, dan an ɗago shi sai kaga fatar akan kamfar dutsen saboda bala'i mala. Irin abin da ran da sahibu shari'at ya shiga gida har ya dawo daga filin Uhudu jini yana zuba a fuskarsa. Sai da Aisha ta ce wannan ranar bata taɓa ganin masifa irin ta wannan ranar ba. Yace da ita baki ga komai ba. Da kin ganna a bakin Ka'aba sanda Qurayshawa suka kewaye ni, da cewa zaki yau ba ai komai ba. To su fa idan ya kama su in ya ce a gididdiba su ba abin da za a yi. Kuma zuciyarsa tana sane da hukunce-hukunce na ilimin shari'a na fadar Allah. Ubangiji ya kafa ƙa'ida a cikin sabiƙin iliminsa, idan annabawa suka kama fursunonin yaƙi, kar su yi musu afuwa su kashe su. Ran nan kuma ga su ya kama waɗanda wani ɗan adam bai taɓa yi wa wani uquba ɗan adam uquba irin yadda waɗannan mutanen suka yi manzon Allah tashi hankali ba. Yau ya kama su duk za a yayyanka su a ran nan. Yace to ni ba zan yanka kowa ba, na yi muku afuwa. Ubangiji ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Ai ka sani ya Rasulullahi cewa akwai ka'idar da in dai annabi ya kama fursunonin yaƙi yanka su zai ya kashe su. Amma gashi yau baka kashe su ba. To tunda za a tunda haka ne fakulu min maganintum halalan ɗayi. Ni ma na yadda yanzu na dawo ma kan ka'idar taka ni ma yanzu. To annabin da bai yi uquba wannan ranar ba, to samu mana ran da ya uquba kuma. An samu waɗanda suka wuce gona da iri suka yi abin da ya yi musu hukunci saboda shi khalifan Allah ne. Kamar mutanen nan da suka kama sahabinsa da idin gai musu hidima suka zo a cikin kuturta, suka manzo Allah ya haɗa su da shi ya ce ka dinga yi musu hidima saboda kuturta da take jikinsu, jikinsu yana zuban mugunya, kawai za a kai su wajen gari Ka dinga kai musu magani, ka dinga kai musu abinci, ka dinga lura da su har su warke. Ya kama wannan hidima, malam, da suka warke suka samu lafiya, sai suka yanka shi, suka gudu, suka kwashe raƙuman ma da shugaba ya ce a dinga ɗiban nononsu da fitsarinsu a musu magani. Suka gudu. Wannan ya ce a ji a kamo su, a ji a kamo su. Ai ko za a zo da su ko? Tun da ya ce a kamo su, wallahi sai an zo da su. Ce a kamo su, aka kamo su, ya gutsire musu hannuwansu da ƙafafuwansu. A ɗaya ce a ɗau kibiya a caka musu a idanuwansu. Ya ce a ɗauke su a kai su Harratu, wata unguwa mai baƙar ƙasa, malam, mai mugun zafi. Ya ce kafin su mutu a wurga su nan gurin su ta majajjawa har su mutu. Sai yaya kuma? To kaga wannan wani fasali ne daban. To saboda haka duk motsinsa da kawaicinsa suna buƙatar taufiki daga Allah ya haska maka don ka iya bayanin wannan abu. Ƙwarai kuwa. To.
وقد يهمل على أنه خرج مخرج الإشفاق.
To ta iya yiwuwa ma wannan ɗin ya fito mafitan nan ta tausayawar shugaba.
وتعليم أمته الخوف والحذر من تأدي حدود الله.
Da kuma yadda yake sanar da al'ummarsa su ji tsoro su yi taka tsantsan ta hanyar wato ƙetare iyakokin Ubangiji.
وقد يهمل ما ورد من دعائه هنا ومن دعواته على غير واحد في غير موطن على غير العقد والقصد.
Ana iya ɗaukan abin da izo na daga addu'o'in shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma addu'o'in nan nasa da iba a kan mutum ɗaya ba kuma ba a guri ɗaya ba, a ɗauke su ba ta hanyar ƙudurin zuciyarsa ba, ba kuma ta hanyar nufinsa ba.
بل بما جرت به عادة العرب.
Bari dai yana faɗar haka ne da abin da al'adan nan ta Larabawa take tafiya a kansa.
وليس المراد بها الإجابة.
Ba yana nufin ya faɗi wannan addu'a don Allah ya ansa ta ba ne.
كقوله تربت يمينك.
Kamar ya ce taribat yaminuka, kaga Larabawa ne suke faɗa.
ولا أشبع الله بدنك.
Kama ya ce la ashba Allahu baɗanaka, Larabawa ne suke faɗa haka.
وأقرا حلقا.
Da kuma cewa a ƙara halƙa, ka gani ga kama a ƙara ne ko? Fa aqaruha da Allah yake faɗa. Sai a ce a ƙara halƙa. Duka akwai littafi musamman da aka yi shi na karin magana na Larabawa da irin salo-salon magana na Larabawa. To duk zaka ga irin waɗannan a ciki. Suna faɗar su ne don wasu ma'anoni, kamar yadda mu ma a yarenmu muna da waɗansu kalmomi da ma'anoni na musamman wanda ba ɗan yaren ba ma ba zai gane me muke nufi ba. To irin waɗannan ne a cikin Larabci. Mu kaga a nan sai kawai sai ka ɗauka wato wata mummunar addu'a ce da aka ji ta shugaba ya faɗa. To ba haka ba ne, salon magana ne kawai na Larabawa. Ba wai ana nufin taribat yaminuka har abada kakka samu ko sisin kwabo sai dai hannunka ita yin ƙasa, ba haka ake nufi ba. Wata sai ka ga a Larabci ne za ka ga ga magana inda ta fito kuma sannan ga inda ma'anarta take. Ko yanzu da Allah yake cewa wallan ma su gida fi aidihim, yanzu kai in ka tashi fassarawa me za ka fassara nan gurin? Su gida fi aidihim, aka kawai sai suka yi nadama ke. Kalma daban, fassara daban, ba su ma haɗa hanya ba. To irin waɗannan Allah ya ce fadarabna ala azanihim fil kahfi sinina adadan. Me daraba ala uzunihi? Kurin ana nufin kawai Allah ya sa musu bacci ne. Darabna ala azanihim, Allah ce sai muka sa musu bacci. Shikenan fa. Inda fassara ta yi daban, inda magana ta yi daban. To haka wayannan maganganu suke cewa a ƙara halka, sokakkiya, askakkiya, haka ake nufi? A ma'ana magana ce kawai ta Larabawa. Yanzu kamar mu a Hausance Ka zo ka faɗi kuna magana da ko ɗanka ko wani sa'anka ya faɗi wata magana ka ce da Allah gafara. Ma'ana so kake itashi ya matsa can gefe? Eh? Aka ga har da magiya ma kuma a ciki? Ce da Allah gafara. Ma'ana itashi daga inda yake ya matso wani guri kenan. Kama in kaga ya tashi ma ya haka to ba ma Bahaushe ba ne. Ko ba haka ba ne? A ce ana faɗa tsakanin wannan da wannan, ce kai ka bashi baki mana. Me ma'ana ka bashi baki? Ko? To irin asalibu ne na yare wanda sam wasu asararen yare ne wanda in dai kai ba dan ciki ba ne ma ba za ma ka gane ma me ake nufi. Yanzu bi'an Larabawa da take sawa su faɗi irin wannan a ce taribat yaminuka la ashba Allahu badanaka, a ce a ƙara halka, sai idan ka rayu a zuruf ɗin da halayen da yadda ake faɗa ɗin da kuma suwa ake gaya wa irin wannan ɗin, to sai sannan ne zaka fahimta. An samu wani ba nan Shehu radiyallahu anhu mun zo babun fasaha ba ya mana wata tambaya a nan ɗin nan gun wani professor ma a jami'a na gaya mar na Hausa ne kuma ya ce tunda Allah ya ni ban taba jin ma wannan mas'alar ba. Shehi ana an mun yi karatun bayanin fasahar shugaba, shehi ya ta bayanin zurfin harshe, ya ce kamar yanzu ne in yi tambaya a nan in ce da Allah a nan gun wa ya san ma'anar badakala? Ai ana faɗa ta ko? To a haƙiƙa an faɗe ta a Hausa me take nufi? Malam kowa sai ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Ce ina so duk wanda isanta ran alamus muka yi wannan karatu. Ce wanda isan fassararta ya san me dalilin me yasa Hausawa idan lamari ya cuɗe ya cuɗe an rasa ma ina ne gaba ina ne baya, sai a ce akwai badakala a harkar nan. To me badakalar? Aka yi shiru shiru ɗin kuma fa ba na tawazu ba ne, na rashin ba sani ba ne, ba wanda ya sani wallahi. Saboda haka shi kenan she ya ce ai abin da ake nufi da badakala shine in ka wanke riga a ruwan kumfa ka wanke ta ta fita, sai ka ɗauko ta ka sa ta a ruwan ɗauraya ka ɗauraye ta, ka kuma ɗauko wani ruwan na ɗauraya ka ɗauraye ta, to sai ka matse ta ka matse, in kana matsa ya ce za ka ga ruwa yana zubowa. To in ka kai jallin akwai matsewar da ruwa ba zai zubo ba. To in ka ɗaga ta za ka ga akwai ragowar ruwa ina nan wanda duk ƙarfin matsarka sai dai ka haƙura Allah ya busan ma da shi. Shi ya ce to wannan shi ne badakala, shi wannan ruwa. Haka shi ya faɗa. Ya ce to kaga idan al'amari ya kai rikicewar da an rasa ina makama take, to sai Bahaushe ya ce to gaskiya wannan matsalar ta yi kama da badakala na wacce rigar fa, sai dai a haƙura kuma Ubangiji ya kawo yadda za a yi a warware wannan matsala kuma. Kamar yadda wannan riga dai ka sa ido wannan ruwan Allah iwarkan ma da shi ya sa ya bushe tukunna. To asararu ne na yare wanda shugaba in yi amfani da su, to shi kuma shine mamlaka rabbaniya shi kuma. Da haka in ya faɗe su sai a ta kaiwa da komowa kan wannan zantuka masu ƙarfi. To saboda haka wannan zantuka da shugaba ya faɗa aka ce salo ne kawai na zancen Larabawa. Kwanan nan ma a karatunmu na hadisi ai duk mun yi wannan. A ƙara halƙa ɗin nan ai a cikin matan shugaba ma a matansa ma ya gaya wa ɗaya. Ko sai da Safiya ce ko abin nan ce dai akan harkar aikin hajji ne, a babin hajji da muka yi. Yace da ita a habisatu nahiya ce a ƙara halƙa. To baka san zurufu na wannan abun ba. Kana nufin shugaba yana nufin Allah ya soke ki, Allah ya aske ki, ba haka ake nufi. Akwai dalilin da ya tsaye faɗa haka. To mu je.
وغيرها من دعواته.
Da wannan daga addu'o'in shugaba.
وقد ورد في صفته في غير حديث.
To amma fa alƙali Iyad ya ce ku sani ya ku mutane, ya zo a cikin siffar shugabanmu Ba a hadisi guda ɗaya ba, ba a hadisi guda biyu ba.
أنه صلى الله عليه وسلم لم يكن فحاشا.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taba faɗa alfasha ba. Alfasha shine kalmar da zaka ce kai wani da girman sa kaga abin da ya faɗa. To har ya koma ga mahaliccinsa ba a samu ran da ya faɗi magana aka ce ina ma shugaba bai faɗi wannan ba.
وقال أنس.
Sayyidina Anas ya ce
لم يكن سبابا ولا فاحشا ولا لعانا.
Shugaba lam yakun sabbaban. To nan masana suka ce meye ma'anar sabbaban? Kaga awan fa'alu ne fa ko? To kai yanzu kai dan koyon larabci ne kai, sai ka zo wai ka ce lam yakun sabbaban ba mai yawan zagi ba ne, to baka iya larabci ba. Ko ka ce lam yakun fahashan ba mai yawan alfasha, to kadan yake yi kenan. To kaga baka gane ma me ake nufi. Shine duka asararan irin waɗannan abubuwa. Nan kwanan nan aka dinga rigima wai Shehu radiyallahu anhu a diwani wai ya ce fa huwa ubaiduhu, walakin na alal khalqi, yana cewa can da yake cewa wa ma waladar rahmanu, ce fa huwa ubaiduhu. Wai Shehu yayi laifi, me yasa ya ce da shugaba ubaidullahi? Kai baka san ubaidu abdu babban bawa, ubaidu ƙaramin bawa, ya zaka zo garin yaban annabi ka ce ubaiduhu? Akai ta fama. To larabcinku na hand out ne, ba ku fahimci zurfan zancen larabci ba. To duk da ya san dama za ku zo da wannan bayani, sai na dawo yana walakin na alal khalqi fadlan wa shuhuratan, ya ce Muhammadu zakal abdu. Eh, ba wannan abdu din da kaji na ubaidu da na faɗa ba ubaidu ba ne, abdu nake nufi, amma ƙarfin sa ne yafi ƙarfin a nan gurin in ce mar abdu, sai dai in ce mar ubaidullahi. Wannan asararu ne na ilimi masu ƙarfi kuma wanda ya kamata da al'amura da shau yakan ce ruwai dukumu la tunkiru an jahalata. Ku yi a hankali, kan ku dinga inkari bisa ba ku sani ba. Kafin kai inkari, ƙofofin nan guda 70 sai ka iya su, ka shige su gaba ɗaya, ka tabbatar ba hanya, to sai ka ce abin da wane ya faɗa wallahi ƙarya ne, ba haka ba, a gyara masa. Amma baka shiga ƙofar nan guda 70 ba, to kai masa uzuri. Sai dai idan ya zo da abin da dama mutlaƙan ba zai karɓu ba, to shikenan wannan an gama magana. To nan gurin ba a cewa mai yawan zagi, ba a cewa mai yawan alfasha, ba a cewa a fassara gurin ba mai yawan tsinewa mutane ba ne. Shugaba lam yakun sabbaban bai taba zagi ba, wala fahishan bai taba alfasha ba, wala la'anan bai taba tsinewa kowa ba. Wannan shine fassarar gurin.
وكان يقول لأحدنا عند المعتبة ما له ترب جبينه.
Sayyidina Anas ya ce yana shugaba ya kasance yana faɗa ga ɗayanmu yayin da mutum ya je itafka wani laifin aka zo da shi gaban shugaba, iya ƙarshen abin da shugaba zai ce malahu, kai ko me same ka hakan, me same ka? Shine abin da ya gaya wa Haɗibu ɗan Abi Balta'a. Laifin da bindige mutum za a yi a sa takobi a fille makai, sai ga Haɗibu ya zo gaban shugaba, sai kurin aka ga ya dafa shi yana haba Haɗibu, me faru? Ya kai haka? Ko akwai abin da za ka faɗa? Yace wallahi ina da abin da zan faɗa ya Rasulallah. Ka rubuta asirin tafiyarmu ka tura ka ce a je maka a kai takarda. Ya ce wallahi ya Rasulallah ba dan munafunci na tura takardar nan ba, na rantse ma da Allah. To me hujjarka? Ka ji kaza, idin ga kawo bayanai, idin ga kawo bayanai. Kafin ya gama sahibu shari'at ya ce tsaya haka, wallahi kar sadaqaku, wallahi wannan yayi gaskiya, na gane tabbas mai gaskiya ne. Kar in soma jin wani ya takura mar. Daga nan har kowa ya koma ga Allah ba ƙara wannan magana ba. Annabin da yake da wannan malam ya za a zo ana cewa wai kalmar zagi Masoyansa ma ba sa yi, ba sa yi wallahi. La tashtumu abadan, la tadribu abadan. A da'irar masoyansa aka faɗi wannan. Fa in duribtum fa sabran innakum suburu. Me yasa za a yi haka? Saboda an samu hasken annabi, an samu hasken shugaba. Ba a zagi, ba a la'anta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Ni da'iyan lahi ne ta ɓangaren sirrin zati da na taho, sannan ta ɓangaren halitta ni ne ainihin rahmatin rabbaniyati. Saboda haka ta kowace hanya ɗan adam sai dai ya durƙusa a gabansa, ya sallama masa, ya ce na yadda. Amma ba haka ba, ba ka da wani wayo a nan gurin. To mu je.
فيكون حمل الحديث على هذا المعنى.
Sai ya zama ɗaukan hadisin nan a bisa wannan ma'ana ne.
ثم أشفق صلى الله عليه وسلم من موافقة أمثالها إجابة.
Sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tausaya ga waɗanda ya gaya musu irin wannan magana. Shi kuma Ubangiji tunda ya ji shugaba ya faɗa, to ya zama hukunci kawai, sai izartar da shi. Ce la ashba Allahu badanaka. Wanda ya gaya wa hakan nan malam, ba a ga mai cin abinci a duniya irinsa ba. Yayi ta cin abinci. Yuka shugaba ba ya faɗa masa don wani abu ba ne.
فعاهد ربه كما قال في الحديث.
Sai ya yi alkawari da ubangijinsa kamar yadda ya faɗa a cikin wannan hadisi.
أن يجعل ذلك للمقول له زكاة ورحمة وقربة.
Ya zama Allah ya sanya haka ga wanda manzon Allah ya gaya masa haka, ya zama tsarki a gare shi, ya zama rahama da kuma ƙurbatan kusanci zuwa gare shi ranar alkiyama.
وقد يكون ذلك إشفاقا على المدعو عليه.
Ta yi yiwuwa annabi yana tausayawa ne kan wanda aka yi addu'a zuwa gare shi.
وتأنيسا له.
Da kuma ɗebe masa kewa.
لئلا يلحقه من استشعار الخوف والحذر من لعن النبي صلى الله عليه وسلم.
Dan kada wato tsoro da kuma jin taka tsantsan ya same shi ta hanyar la'antar nan ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وتقبل دعائه.
Da kuma karɓar addu'an nan tasa.
ما يحمله على اليأس والقنوط.
Abinda zai ɗauke shi a bisa ya ɗeba kewa, ya ɗeba haso da samun rahamar Ubangiji.
وقد يكون ذلك سؤالا منه لربه.
Wanda fa suka jefe shi a ɗaifa cewa ike yi Allahumma hadi qaumi, ya Ubangiji ka shirye mutanen nan nawa, kar a yi musu komai. Mala'ika ne ya ce kai izini in ɗauko akshabai ni in buga musu, in danne su da shi har a tashi kiyama ba su tashi ba. Ya ce ni lam uba la'anan, inna ma bu'istu da'iyan wa rahmatan, ni da'iyan lahi ne, ni rahama Allah ne, da haka ba aiko nin tsine kowa ba. Ya Ubangiji ka shirye mutanen nan nawa, ba su san ko ni waye ba, da sun san ko ni waye ba su yi min haka ba. Haka shugaba ya faɗa.
وقد يكون ذلك سؤالا منه لربه.
Hakan ya ta iya yiwuwa kuma i zama tambaya ce ko roƙo ne daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ga ubangijinsa.
لمن جلده أو سبه على حق وبوجه سيء.
Ga mutumin da shugaba ya sa aka yi masa bulala a bisa haƙƙi da kuma fuska wacce take ingantacciya, ya cancanta a yi masa bulalar.
أن يجعل ذلك له كفارة لما أصابه وتمهية لما اجترم.
Ya zama an sanya wannan ta zama kafara a gare shi da saboda abin da ya same shi, don kuma a goge masa wannan laifi nasa.
وأن تكون عقوبته له في الدنيا سبب العفو والغفران.
Ya zama uƙubar da za a yi masa a duniya ta zama sababin afuwa da samun gafarar Ubangiji.
كما جاء في الحديث الآخر.
Kamar yadda izo a cikin wani hadisi daban.
ومن أصاب من ذلك شيئا فأوقب به في الدنيا فهو له كفارة.
Wanda kuma aka yi masa wani abu na hukunci, to ya zama masa kafara a nan duniya.
فإن قلت.
To idan ka ce,
فما معنى حديث الزبير وقول النبي صلى الله عليه وسلم له حين تخاصمه مع الأنصاري في شراب الهرة؟
To yanzu an gama da waccan magana.
To ga wata matsala kuma, alƙali Iyad ya ce to in kana cikin karatun hadisi, a karatun hadisi za a karanto maka wata kissa, ko a Bukhari ne, ko a Muslimu, ko a Abu Dawuda, ko a Nasa'i, ko dai a sauran hadisai irin su Tirmidhi, za ka ji wata rana Zubairu bin al-Awwam ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi da wani mutumin Madina. Shi mutumin Madinan gonarsa a jikin gonar Zubairu bin al-Awwam take. To kuma idan ruwa yana cikin gonar Zubairu dan Awwam. Sai shi wannan mutumin Madina da yake ba sahihin musulmi bane, sai ya ce abin da yake so, wai Zubairu ba zai fara shayar da gonarsa ruwan nan ba, duk da idan ruwan yana gonar Zubairu, sai dai a yi hanya wai ruwan ya dinga tahowa gonarsa. To sai husuma ta faru. To sai aka zo wajen mai yanke hukunci. To sai shugaba zai hukunci. Shi kowa ya san cewa dai Sayyidina Zubairu, wato mahaifiyarsa ‘yar uwar Sayyidi Abdullahi ce, mahaifiyarsa ‘yar Abdulmuttalib ce, kamar yadda mahaifin Sayyidina Ali ɗan Abdulmuttalib ne, kamar yadda mahaifin shugabanmu ɗan Abdulmuttalib ne. To kaji su yadda suke, to shikenan kaga shi wato a Zubairu kaman ɗan uwa ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam. To sai aka kawo ƙara za a yanke hukunci. To mai shugaba ya ce,
اسقي يا زبير حتى يبلغ الكعبين.
Ya Zubairu, to abinda za a yi, idan an tashi za a yi ban ruwa, to idan an fito da ruwa daga idan ruwa to na gonan nan taka, to ka fara shayar da gonarka. Idan ruwa izo idan kafa, to karka yadda ya tsallake nan, ka buɗe ruwan ya tafi gonar ɗan uwanka, gonar maƙocinka. Manzo Allah ya ce wannan shine hukuncin da zan muku. Idan ka fara shayar da gonarka ruwa, to da ruwa ya kama idon sawunka, to maza maza ka saki ruwan ya tafi gonar maƙocinka. Wannan shine hukuncin da Kamilu Zati yayi a lokacin nan.
فقال له الأنصاري أن كان يا رسول الله ابن عمتك.
Sai shi wannan mutum ɗan Madinan nan, ashe dama munafiki ne. Sai ya ce shi dai gaskiya wannan hukunci ya za a yi haka? Sai ya ce ma shi yana ganin ma wannan hukuncin da shugaba ya yi, don ya duba ya ga shi Zubairu ɗin nan ɗan uwansa ne, shi isa yi masa wannan hukuncin. To shi kenan sai aka yaya kuma.
فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai fuskar shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ta canja. Ta canja.
ثم قال.
To sai shugaba sai ya biyo da wata kalma, sai ya ce kuma,
اسقي يا زبير ثم حبس حتى يبلغ الجدر.
Yanzu abinda za a yi ya Zubairu, idan ruwa ya fara bulbulowa, da abinda nace in ya zo idan sawu ka buɗe ruwan nan ya shiga gonar maƙocinka. To yanzu yadda za a yi, idan ruwan ya soma shiga gonarka, in ya zo idan sawun ma kar ka buɗe shi, ka bar shi sai gonarka ta cika, ta cika, ta cika. In ruwan dan kansa ya ga dama ya tafi gonar wancan ɗin. To alƙali Iyad ya ce yanzu bawan Allah zo a karanta ma wannan hadisi. Yanzu zuciyarka za ta gaya ma hukuncin farko da Kamilu Zati yayi shine daidai. Yanzu fushin da aka sa masa ne ya canja hukunci, ya ce sai ruwa ya cika dan kansa ya tafi gonar wancan. Kana ɗaukan haka ka santsi ya kwashe ka. Eh, sai ka sanya za ka yi da Allah kuma. Sai ka tsaya an gaya ma.
Ko kuma kai ta salati haske ya cika zuciyarka, kasancewa har abada shugaban halitta fushi ba zai ɗebe shi ya hukunci kuma ya canja shi ba.
الحديث.
To karanci wannan hadisi da tsawonsa, to shine jawabin da za a yi na ba da ansa gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana son shugaba. Barka shugaba. Allah ka sa mu je fagen wayu sallimu taslima. Allah ka sa mu sallama masa. Allah kuma duk kulle yaumin za a dinga zaman karatun nan kamar yadda aka nuna yanzu, ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30. Allah ya ba mu dacewa. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada masa rahama. Halifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ayi salati ga shugaba.